Shin a duk yayin da zan ɗauki haya na wani tool sai na yi account? Wannan tambaya ce wadda kusan zan cewa kusan mutane da yawa sukan yi min ita. Sai na ce to ya dace dai a yanda zan yi wannan bayani ko kuma darasi, ya dace a ce na ɗan yi bayani akan ta ko da dai kaɗan ne. To ka sani fa, duk lokacin da ya zamanto za ka ɗauki haya na wani tool, to ba sai ka yi account ba. Hasali dai kawai abu guda kawai ake so kai shine ka mallaki tool ɗin nan, sabon update ne, ya kasance sabon update ka ɗauko wanda zai zamanto kai wannan aikin. Misali, mu ɗauka cewa misali kana so ne kai haya na unlock tool. To abin da ake so dai shine ya zamanto kana da shi wannan unlock tool. Yanzu kamar ni misali, idan muka dawo a nan sai na danna unlock tool kamar haka. To kawai kayan ka ɗauki haya ya zamanto misali idan TSM tool za ka ɗauka haya, ya zamanto kana da shi wannan tool ɗin, ba sai ka je ka wahalar da kanka wajen rajista. Kawai dai a yanda tool ɗin ya riga ya buɗe, abin da za ka jira shine login. Mu kuma a lokacin da muka haɗa maka login ɗin na haya, za mu je mu baka login ɗin wanda za ka je su ne za ka je ka rubuta ka shiga da su. In ya so kana kammala aikinka, lokacin da muka ɗiban ma zai rufe. Amma ka sani, kamar yadda na gaya ma, abin yana da bambanci sosai. A saba suna ba da awa 6 ne, ni kuma sai nake ɗauka in biya mana kuɗi sannan kuma in ƙara mana awa 6. Saboda ina haka ne saboda yawanci kaman labarin da na ba mu wanda ya gabata, wanda duka dai labarin kusan zan cewa dai na ɗan ɗauko kaman kan labarin ne, ba wai asalin labarin ba, saboda asalin labarin gaskiya sai a hankali, saboda ba wai wani labari ne mai wani daɗi ba. Kamar yadda ce yanzu idan ka duba a nan, misali ne zan yi mana ana, idan ka duba a nan wannan login ɗin da gani service digital 606, to haya ne. Idan ka duba ga password nan, ni idan na tashi zan goge, saboda kusan zan cewa akwai wasu ɗalibai da suke nan ofis ɗina, su ne musu bayani akan yadda ake ɗaukar haya da kuma yadda ake ba da hayan da kuma yadda ake ɗora account idan naka ne. Duka dai shine na musu bayani a darasin da muka gabata jiya. Kamar yadda ka san kuma kuna nan kuna kallo a online, to akwai wanda su ma a shago na suna koyo. To duka irin abubuwan kamar waɗanda nake koyawa iri ɗaya ne. Kusan zan ce akwai lokacin da ma sai na yi mana bidiyo, sai sun jira dole na ɗaukan mana bidiyo na yi editing sannan mu hau nasu. Tunda ku dai naku duk lokacin na ɗora mutum zai iya shigowa ya zo ya kalla. Yanzu kaga zan je in ɗora asalin mallaki na ɗaya daga cikin account ɗina, da yake ina da account ba ƙwaya ɗaya ba. Idan ban manta ba, ina ga haka ne. Yawwa. To kamar yadda kake gani dai gashi haka, yanzu zan je kuma sai in ɗora password. Yanzu gashi zan zo in rubuta shi password ɗina kamar yadda ga na goge. Zan zo in rubuta ga password ɗina a nan, sai in danna enter ko kuma in zo in danna login, duk dai abu guda ne, amma dai ka danna login ɗin yayi. To ban sani wataƙila ko na yi kuskure a password ɗin na rubuta ko kuma a'a a daidai rubuta shi. Abin da ke so ka lura a nan, duk lokacin da unlock tool za ta buɗe, za ta yi maka wannan gargaɗin, wanda wannan gargaɗin yana da kyau ka karanta shi, saboda su kan kansu sun riga sun yadda hannunsu kuma sun gaya ma cewa to ka san irin aikin da za ka yi. Sai ka zo ka danna cewa to kai ka amince, saboda ka riga ka sa hannu yan cewa to kai ka amince da dokokin kamfanin. Dan haka gashi kawai faɗa kawai zan yi login kamar yadda kake gani. To wannan ɗaya ne daga cikin account ɗina, amma yawanci kamar yadda na gaya muku, saba awa 6 take ba da. Idan kai daidai da account ɗina waɗanda nake ba da haya ba amshe su ba, to wannan zan baka awa 12. Amma idan dai har a saba zan ɗauko maka, to ka tabbatar da cewa awa 6 zaka gani. Awa 6 ɗin nan ba za su ƙara ba, ba kuma za su rage ba. Amma idan dai har kai ci sa'a da account ɗina ɗaya yana active, ba wani bai amshe shi ba, to shi zan baka, zan kuma ƙara maka awa 6. Amma samun wannan ɗin ne kuma bai da garanti domin Allah, saboda akwai mutane masu amsar su kuma kan wai ka araka da su. Abin da nake so ka haddace akan ka shine, in dai har a saba zan ɗauko maka, to ka tabbatar da cewa awan nan guda 6 ne. Sannan wani abu da nake so, dole sai mun ta haƙuri fa, saboda wannan aiki kusan zan cewa yana da ciwon kai. Sannan kusan zan ce shi wannan aikin abu ne wanda yake idan ka yi haƙuri wata rana za ka sha mamaki, saboda kusan zan ce duk lokacin da ka ji an ce in ka ga wani, to ka tabbata ba banza ba, in bai sha dare ba ya sha rana. Da haka dole zan cewa ku ta haƙuri, saboda Daidai gwargwado, duk da ni ma ba karantuwan ni ba wani abu na sani ya dan dai abin na sani ne na zo ina dan gaya wa mutane, amma na tabbata na ga abin da na gani. Amma wallahi ina mai sanar da kai, wata rana za ka koma kana mamakin kadiba da abin da ke bani wahala, yanzu ga shi na iya shi kai tsaye ba tare da wahala ba. Da haka kawai abin da ke so dai shine a saka jajircewa, haƙuri da dangana. Waɗannan abubuwan su ne ginshiƙin cin nasara. Waɗannan gaya muku cewa ni labarin nawa ba wani daɗi gare shi ba, inda ma a ce yana da wani daɗi da zan faɗi, saboda ba na tunanin ko a gidan rediyo a min tambaya ma zan yi faɗin labarin, saboda kuka zai hana ni ma in faɗi, saboda irin yanayin yadda aka taso da yadda ake so a ga an ci gaba da yadda ake so a ga komai ya tafi daidai ɗin nan. To gwagwarmayar rayuwa, Allah shi mahaifiyarmu albarka, wadda kusan zan cewa ita ce ginshiƙin cin nasara na, wanda kai ka san in dai ba uwa ta gari ba, babu yadda za a yi ɗan ke kwashi wani tsawon shekaru bai baki ko kwandala, bai turo miki ko kwandala ba, shina wata uwa duniya. Amma duk da haka ke ta hankuri kina cewa ya Allah, Allah ka ba ɗana kaza, Allah ka buɗa, kuma Allah ya amshi addu'arta. Wanda kamar yadda gaya muku, labarin nawa ba wani daɗi gare ba. Allah dai haɗa da mahaifiya wadda kusan zan cewa take son ta ga mun ci gaba, duk da ita ma dai ba wani ƙarfi gare mu ba. Kuma alhamdulillah, haƙuri da dangana da ta yi da addu'a na Allah ya ba wani ɗin, kuma kaga Allah ya ba da, kuma alhamdulillah. Saboda bari in sanar da kai wani abu, ba wai dole ne misali sai ka zamanto wani hamshakin mai kuɗi ba, kana rarraba mutane kuɗi, kana ba mutane kuɗi, sannan wai ka zamanto wani abu. A'a, in yau zamanto kana iya magance ma kanka duk wata matsala da za ta taso ma daidai gwargwado irin na buƙata na ɗan adam wanda zai iya ma kai ne a hankalce, kuma wani na iya kawo ma matsala ka magance mai, to ka zamanto mai kuɗi. Ai mai kuɗi ba wai shine kawai ka je ka tara mahaukatan dukiya a ce ni ban da kuɗi na sani, amma Allah ya mai arzikin jama'a. To kaga wannan arzikin jama'a kawai da Allah ya mini shine abin alfahari na, kuma wannan arzikin jama'a shine dukiyata. Tunda alhamdulillah daidai gwargwadon inda nan dai baki baki akwai jama'a waɗanda mun dan waye juna kuma muna mutunci da su, kuma alhamdulillah. Wanda ni fata na duk wanda mun ka fara mutunci da shi ya zamanto mutuncin nan ya ɗore. Ni dai kawai abin da bana so, kusan zan ce kamar abu biyu ne: munafuci da cin amana. Ni waɗannan abubuwa su biyun ne ni tsana a rayuwa. Amma in dai har zaka zauna mai zaman lahiya da kai, to ina tunanin abin da fa na je na karanto a wata ƙasar nan zan iya zuwa in zube ma shi kai tsaye a faifai domin ka ɗauki wanda ka gaya maka. Saboda na riga na ɗauki darasi tun daga mutuwar shahararrun mutane, tun lokacin da su manya-manyan mutane, tun daga malaman har zuwa waɗanda ba malaman ba, akwai da yawa sun mutu. To kaga in dai ka koyar, abin da ka koyar ne zai ci gaba. Idan ma baka koyar ba din, to za ka mutu da abinka. In ma magani na dai ka mutu shi dai shikenan, baya ta mutu kenan. To ni duk da dai ita wannan sana'a ko ba gadon ta ake irin wannan cikakke ba, amma na tabbata ni babban buri na shine zamanto duk wanda yau muke wannan aiki tare shi ya zamanto ya ci amfanin wannan moriya, wanda wannan yana ɗaya daga cikin burin kamfanin Hexaco Nigeria Limited, wanda muke so mu ga cewa duk wani ɗalibi ya tashi ya dogara da kai ne, mun kwashe kayanmu daga gaban gwamnati. Dan haka abin nake gaya ma cewa ɗin nan, da a ce dai akwai lokaci zan tsaya in kasa ta a faifai domin ka ji gwagwarmayar da ni, wallahi da kai da kanka zaka cewa lalle lokaci yayi wanda ya kamata a ce ka tashi kayi da gaske. Da kai da kanka zaka cewa lalle lokaci ya kamata wanda ya kamata ka dage. Saboda wallahi da zan gaya ma daidai gwargwado, duk na san duk gwagwarmaya ta wasu sun hini, amma kamar dai a wannan sana'a da yadda ni kaina har yanzu mamakin ma na kai ya aka yi na rayu, wallahi zaka sha mamaki. Wanda labarin duk wanda ke kallo na ya saurari wannan muryar tawa kuma ya ji abin da ke faɗi, shi da kai ne zai ce iko Allah, yau Allah ya kama lokacin da wani shi da kai ne ke wani wannan. To na sani saboda shi ya san kusan zan cewa irin kwamacalar da aka yi, wanda labarin dai ba daɗi kawai. Sannan kuma har yanzu shi ma wannan tool ɗin ina so idan har ka samu dama ɗalibi ka je ka yi installing ɗin, ka yi downloading ɗin wannan tool wanda muke kira Phoenix Service Tool. Wannan Phoenix Service Tool kyauta ne, za ka je ka yi downloading ɗin ne. Misali a yanda ka je a browser ɗin kamar haka, idan ka dawo kamar a browser ɗinka, idan ta buɗe, to da yake nan na ɗan buɗe ɓangare ƙarami kenan, sai ka je ka rubuta Phoenix Service Tool, wanda za ka gansu a wurin a gani phoenixservicetool.com. Idan pejin ya buɗe na Phoenix Service Tool, za ka je ka yi downloading ɗin Phoenix Service Tool. Bayan Phoenix Service Tool ya buɗe, za ka je ka yi register. Ka tabbatar da tool ɗin nan duk abin da za ka rubuta musu ya zamanto correct ne. Kaga in register za ka yi, in sign in nan idan kana son kai account ne, amma ba dole sai ka zo a saba kai ba. Kai dai abin da za ka zakwa a website ɗin su kawai shine ka zo ka danna download tool. War ka danna download tool, zai baka zaɓi guda uku ɗin nan. Idan ya baka zaɓi guda uku ɗin nan, to kana da maka ce direct download. Za ka yi da mega, to In kaga zaka sauke a Google Drive ɗinka, to amma dai kai direct download ɗin nake ga kamar ya kaga direct download, zaka je ka ajiye akan desktop ɗinka. Idan ajiye zaka yi, sai ka zo ka danna save. To a inda ka danna save a nan ɓangaren downloading, kamar yadda kake gani kamar haka. To gashi nan kana gani yana downloading. Nauyi ne duka MB 57 da kuma 5.7 megabyte. Da haka yana shiga shi kenan, sai ka je ka danna ka install. Warka install ya buɗe, kai ba za ka gan shi da wannan login ɗin ba, da wannan password ɗin ba za ka gani ba. Kawai abin da za ka yi shine za ka zo nan sai ka danna register. To idan ka danna register, duk abu ɗaya ne da ka shiga cikin Chrome da ka zo nan ka danna register, duk abu guda ne. Kawai zai je ya buɗe maka wannan website ɗin wanda muka baro muka yi downloading. Idan ya buɗe ma shi, sai ka je ka ciko duka wasu bayananka a wajen. Idan ka cika ba, kaga yanzu zai je ya buɗe min, kana gani direct nan ga wanda muka yi sashi nan, kuma ga create account, ga create account nan kana gani. Yanzu direct zai buɗe min ɓangaren da zan je in create account. Sunana sai in rubuta Salihu Yusuf, email ɗina, password ɗina, sai in zo in saka wannan, sai in zo shi ma sai in ƙara, sai in zo in ce "Verify you are human being", in ce eh, sai ka zo ka danna create account. Amma ka tabbatar da cewa email address ɗin da ka yi amfani da ita ka santa kuma ba kai mistake ba. Ka tabbatar da password ɗin da ka sa ka san shi, ba kai mistake ba. Shikenan, kana dawowa wata kalma za ka iske sun iske kana, in ma ba su iske ba, sai ka zo ka rubuta su a nan. Sai ka zo, me za ka yi a nan? Sai ka zo ka danna login. To an da ka danna login, kawai za ka ga account ɗinka ya buɗe. Wannan tool ɗin kyauta ne, amma kusan zan cewa wani irin daɗi da ke da wannan tool ɗin wanda ba dai zan iya gaya maka yanzu ba, amma wata rana aiki kam zai kama ka, amma za ka sha mamaki, za ka sha mamaki, saboda tool ɗin za ka iske akwai abubuwan da shi kamar sun gagari wasu abubuwa, amma shi za ka iske shi gare shi kawai kamar ka ci rogo ka ga zuwa.